Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 12. Dariya Momi ta ce, ba za ta haƙura da su ba kenan. Dama ni na san haka. Hajiya da kullum nasihar ta mutum ya kula da zumunci, sai ta watsi da nata. Na san cewa fushi ta yi, kuma za ta huce ta neme su. Yana da kyau ta haƙura ta samu ta ci galabar su har ta canza musu rayuwa. Wallahi Jummalo tausayi take bani. Yarinyar nan bata san wace ce ita ba. Ballantana ta gane irin rayuwar da ta dosa. Babu ilimi, babu nutsuwa, ba tsafta. Wannan wani irin rayuwa take yi ne? Duk yadda zaki so ki kawo gyara a cikin lamarin su, san ba za su yadda ba. Ni fa ban taɓa ganin mutane irin su ba. Gaskiya yadda ka san ba su da hankali. Da a ce kakar tana tsawatar mata, wataƙila da an samu sauƙin haukar da take yi. Duka duk halinsu ɗaya. Fito mini da kayan, bari na shiga wanka, ya ce tare da kama hanyar bayi, ita kuma ta nufi wardrobe ɗinsa. Bayan ya shirya ya karya, sannan ya musu sallama ya nufi gidan Hajiya. Hajiya da ta riga ta shirya tana jiran motarsa ta fito tun kafin ya shigo. Na shirya, mu je kawai saboda hankali na tashe ki. Yadda ya ga ta tayar da hankalinta, sai ya shiga bata baki har ta ɗan saki. Mafarki ba gaskiya ba ne, insha Allah suna lafiya. Ina fatan haka, ta ce bayan ta zauna a cikin motar suka fara tafiya. Kasancewar sun fita da wuri, kuma Daɗi ya yi gudu sosai, sai suka isa daidai lokacin da aka ɗaga makarar kakata ne. Jummalo tana ihu tana riƙe da ita aka fito da ita ƙofar gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dama na ji a jikina ba lafiya ba. Ashe ta ne rai hannunsa. Shi ke dan bani da kowa dangin mahaifiyata. Ta farta cikin kuka tare da fita daga cikin motar. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Dadi cikin sauri ya kashe motar ya fito domin ganin mutuwar jikinsa da ya yi sanyi. Ya salam, ashe mutuwa ta yi, ya furta cikin damuwa. Hajiya na zuwa ta runguma makarar ta fashe da kuka. Tari, ashe ganawar mu kenan ba za mu ƙara ganin juna ba, sannan ba mu yi rabuwar farin ciki ba. Ganin Hajiya Jummalo ta saki makarar ta kama hannunta. Yau gara da kika zo, don Allah ki gaya musu ba ta mutu ba, bacci take. Kin gani za a raba ni da ita. Sai ta saki hannunta ta kama hannun Daɗi da yake tsaye, jikinsa ya sanyi sosai. Bata mutu ba, duba ka gani, so sake su raba mu. Kamar ya yarda da maganar ta sai ya ƙarasa ya ɗaga likafanin. Da sauri ya mayar yana hawa, ki haƙuri, kakarki ta mutu. Duk yadda suka yi ta bari a kai ta makwancinta ta ƙi, har sai da Daɗi da Hajiya suka riƙe ta sannan aka tafi da ita. Ta yi ihu da kuka har da zaki ta haɗa musu don su ƙyale ta, amma Daɗi ya mata riƙo sosai. Duk da ta so ta ƙwace haka ta haƙura, don duk ƙarfinsa ya sanya riƙe ta ganin tana son ta ƙwace. Bayan an je an kai ta aka zauna zaman gaisuwa sosai, Daɗi ya mamaki irin kukan da Hajiya take yi. Duk da ya san cewar ‘yar uwarta ce, amma ba su yi shaƙuwar da za ta ringa risgar kuka haka ba. Sai suka zame mashi su biyu, ita Jummalo dama duk haƙurin da yake bata kamar yana ƙara cewa ta yi ne. Saboda tunaninta yau kakata ne ta rasu, to da wa za ta yi rayuwa? Dadi ne ya so duk abin da ake buƙata, duk da cewar da sauran abincin da suka kawo musu, don haka ya ƙaro wasu. Jummalo ka sarfatan mutane ta yi, ta buge da mutane, ta yi ta gudu zuwa kabarin da aka rufe kakata ne, ta kwanta tana ta kuka ta ce, kakata ne, dama ba za ki rayu da ni ba, kika yi min alƙawarin sai kin ga jikokinki? Kakata ne, kin tafi kin bar ni? Mutane sun cika gidanmu ana ta cinye mana abincin da muke ci daga ke sai ni. Kakata ne, kina ji na? Ki taso mu koma gida, mu ci gaba da rayuwarmu, domin in har baki tashi ba, ni ma a nan zan dawo da rayuwa. Kuka take yi tana faɗin surutai da kalamai waɗanda ba su kamata ba. Dadi da Hajiya suka taho zuwa kabarin. Ganin ta kan kabarin tana kuka sai jikinsa ya sanyi sosai. Dama sun san za a rana, dole ta yi kukan rashinta saboda yadda ta shaƙu da ita, kuma ita kaɗai ce danginta. Jummalo, kakarki ta mutu, san ba za ta dawo ba, saboda lokacin tafiyar ta zuwa ga mahaliccinta ya yi. Duk wanda kika gani a duniya mutuwar yake jira, ke ma za ki mutu, don haka ki taso mu koma gida ki fuskanci rayuwar gaba. Ba zan koma gida ba, in har zan mutu to zan jira nawa mutuwar abin nemi da ita, ta ce wa Daɗi tana zara idanun jin abin da ya ce. Jummalo, ki tashi mu koma gida, na yi miki alƙawarin zan kula da rayuwarki fiye da yadda ta ni ta yi, saboda zan baki gishirin zaman duniya zan. A'a, ba na son ji, ta furta tare da toshe kunnuwanta, sannan ta ɗora da cewa babu wanda zai iya kula da rayuwata kamar yadda kakata wacce ta fi ƙaunata ta yi. Don haka ku tafi, ba na son ganin ku, na tsani kowa. Ta ƙarashe maganar tare da ƙara kwanciya kan kabarin, tana kuka tana kiran sunanta. Ta ba su tausayi sosai har sai da Daɗi ya yi ƙwalla, dama ita Hajiya kuka take yi.
Ganin da gaske take ba za ta koma gida ba saboda har an yi kiran sallar magariba, sai Daɗi ya sanya maza suka kai ta gida aka kulle ta. A ranar bana tunanin ko ruwa ta sa bakinta. Ta yi kuka har ta ji babu daɗi. Idanuwanta sun kumbura sosai. In ta duba ta ga babu kakata ne, sai dai kayanta, sai ta ji kamar ta shiɗe. Za ta iya cewa tun da ta girma bata taɓa nesa da ita ba, domin ko unguwa za ta je da ita take zuwa na kwana. In har ba talla ko dandali suka je ba suna tare. Saboda wata rana har wasa take taya ta. Yau gashi babu ita, kuma ana tsammanin wai ta ci gaba da farin ciki? Ita da farin ciki ba har ƙarshen rayuwarta, domin za ta yi ta ƙunci tana jiran lokacin da nata mutuwar za ta zo, ta je gurin kakata ne. Lura rashin da suka yi mata ta ƙi shiru kuma ta ƙi cin abinci. Jummalo ko dama haka kawai akwai kafiya, balantana an raba ta da abin da take ganin babu na biyunsa a cikin rayuwarta. Haka ta kwana cikin dare, zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Bata sha maganin da Hajiya ta bata ba, don haka zazzaɓi mai zafi ya kama ta har asuba tana makyarkyata. Hajiya da Daɗi kwanan wahala suka yi saboda babu gurin bacci mai kyau. Haka dai suka daddage har aka sadakar uku. Aka raba gadon da ta bari aka ba wa Jummalo, dama ita ce kawai. Tunkiya guda uku sai kaji da kuma hatsi da ake tarawa. Sannan sai gidanta da ya rage. A fadar mai gari aka rabon gadon. Mai gari ya kalli Hajiya da Daɗi ya ce, Tani ta riga mai gidan gaskiya, Allah ya yi mata rahama. Amin suka amsa, banda Jummalo da take sharan hawaye. An raba abin da ta bari, saura gidanta, domin shi ma ya kamata a siyar a bawa Jummalo gadonta. Jin abin da mai gari ya ce sai ta miƙe tana zara idanu. Wallahi babu wanda ya isa ya siyar mana da gidan da nake gani nake tuna kakata. Kuma in kuka siyar, a ina zan ringa rayuwa? Baki san kakarki ta ba da wasiyar ki koma birni ba ne? Ai ta gaya Audu mai kemis da Innar Salame yan birni su tafi da kan uba, ta furta tare da miƙewa tana zara idonta domin ji ta kamar wasa ko tsokanar ta yake yi. Ni ce zan koma birni? Saboda me? Na rantse ba zan bi kowa birni ba. Ina nan a ƙauyen nan domin rayuwar ƙauye ya fi min rayuwar birni. Sannan ba zan je gurin mutanen da nake zargin su suka cinye min kuɗin kakata ba, domin tun da muka je birni muka dawo kakata ne ta fara ciwo ta mutu. Dadi da Hajiya zara idanunsu suka hauye cikin tsananin mamaki jin sharrin da ta yi musu. Jummalo, ina taya ki rashin kakata ne domin mutuwa babu daɗi, musamman da ta sangarta ki. Yanzu ne za a fara wasan, yanzu za a shiga cikin ƙwarbai na littafin. Ku dai masu sauraro, ku ci gaba da gaci a ci gaba da biyo mu domin jin ya za ta kaya da wannan daru na Jummalo. Jummalo, ki ji tsoron Allah. Ba na tsafi ko maitar da zan cinye ‘yar uwata. Hajiya ta faɗa cikin muryar kuka. Harara ta banka mata ta ce ban yadda ba, saboda ko ƙur'ani zaki bani zan dafa ko kuka kashe min kakata. Dadi ku kasa magana yi jin sharrin da ta yi musu. Magana ta ƙare, ko cinye ki za su yi, kin san Allah sai kin bar ƙauyen nan. Dama albarkacin ta ne kike ci, amma yanzu wallahi ba za mu bar ki a ƙauyen nan ba. In kuma kika kuskura kika zauna, duk rashin mutuncin da kika sai mun yi miki na jaki. Dalla Malam Jatau, ka fita idanuna, kai ne za a ce ka bar ƙauyen nan ma, tunda baka da gidan kanka haya kake yi. Ni ko ina da gidan kakata da ta bar min zama daram, ehe ɗan karo kawai. Yadda ta yi maganar ya tabbatarwa da mutane mutuwar kakata ne bai canza ta ba fa. Ke Jummalo, wace iri ya ce ki mara tarbiyya? Wannan tsohon kike wa rashin da'a? Wato mutuwar kakarki bai zame miki aya ba ko? Au dama kun yi tunanin mutuwarta zai sanya na kwanta sai ku taka ni yadda kuka ga dama ko? To yanzu ne zan nuna muku kalata. Don wallahi ko yatsa mutum ya nuna min sai na karya. Saboda babu kakata ne dole na miƙe na ƙwaci kaina. Tab, ashe har yanzu rayuwarki da saura, cewar Kalla yana mamakinta. Ke Jummalo zauna, mai gari ya daka mata tsawa yana faɗin haka. Gunguni ta hauyi sannan ta zauna a ɗofane, kallonsa take tana ganin duk azzalumai ne su, sai kuma ta fara hawaye. Tana da yanzu tana bayan kakata ne tana kare ta. ‘Yan birni, kun ji wasiyar ‘yar uwarku ko? Kun dai san babu kyau mamaci wasiya ba a cika masa ba. Don haka ya kamata ku cika, ku ɗauki wannan guyababbiyar yarinyar mu samu sauƙi a cikin ƙauyen nan. Saboda mutuwar kakarta kamar wasu kalar rashin mutunci ma ta fito da su. Ni ba ko me za a ce ba zan bar ƙauyen nan ba. Kuma duk wanda ya takale ni wallahi sai ne mishi wankin babban bargo. Ko da gemun na cin ƙasa ne. Ta ce tana jijjiga ƙafafuwanta. Dadi da Hajiya suka ɗago kai suka kalle ta cikin sanyin jiki. Hajiya tsoro ta fara bata. Wato suna son su raba kansu da masifa su jajiba musu. To amma ya za su tunda su ne ‘yan uwanta kuma har ta bar wasiya. Ta gane kuskurenta na irin tarbiyyar da ta dora ta har ta bar wasiyar a gyara rayuwarta. To ta ina za su fara da yarinyar da ba ta ganin kowa da gashi? Sannan ba ta da tsoro, idanunta a tsaye suke. Irin wannan tarin tambayoyin ya cika zuciyar Hajiya da Daɗi.
Eh, za mu tafi da ita a sayar da gidan nata sai a bani zan koma birni yau. Dadi ya ce yana kallon mai gari. Mai gari ya ce sayar da gida ba mai wahala ba ne. Don ko ni yanzu zan siya in har za ku bar mana garin da wannan ja'irar yarinyar. Na rantse in har ka sayi gidan nan sai mun ringa muku fatalwa ni da kakata ne. Hoyo kakata, ki taso daga kabari ki ga mai gari zai sayi gidanmu. Ta ce tana kuka sai ta miƙe tana zara idanu. Tana gani aka kira dillalai aka sayar da gidan. Dadi ya bayar da kyautar kayan gidan yana shirin raba kayan kakata ne yayin da ta miƙe ta riƙe akwatin. Na rantse ba wanda za a ba kayan nan. Su zan ringa sanyawa na tuna da kakata. Zara idanunsu suka yi suna kallonta. Kayan tsohuwa zaki saka kina yarinya? Ki bari mu je birni zan siya miki wasu. Allah ya kyauta. An gaya muku zan bi ku birnin nima? Nima ku je ku yi tsafi da ni? Bayan kun gama da kakata, ina nan ƙauye ko a kusa da kabarin kakata zan yi rayuwa. Kasa cewa komai suka yi suna tunanin yadda za su sanya ta mota. Yarinyar nan fa in har ba ɗaure ta aka yi ba, san ba za ta bi ku ba, saboda in kuka shigar da ita haka za ta ja muku hatsari ba tare da tsoro ba. Dan ba ta da tsoro. Mai gari furta yana kallon su. Sai a ɗaure mutum da ransa, Hajiya ta yi tambaya cikin mamaki. Wannan ne mafitar da za mu iya tafiya da ita birni. Saboda in har ba haka aka yi ba, wala ba za ta bi mu ba. Cewar Dadi yana kallon ta da take tsaye tana girgiza tana aika musu da harara. To shikenan, amma kar a mata ɗaurin da zai cutar da ita. Hajiya ta furta tana kallon Dadi. Mai gari da Dadi ba su tanka mata ba. Ya wuce ya samo majiya ƙarfi da igiya. Saboda shegen wayonta sai ta fahimci abin da suke nufi. Ruga ta da gudu suka bi ta. Ba su kama ta ba sai da suka wahala sosai, sannan suka yi nasarar kama ta. Bayan 'yan ƙauyen sun taimaka musu, domin kowa murna yake za ta bar ƙauyen. Samun sa'a ta yanka wa Sa'adu cizo a hannunsa, cikin tsananin azaba ya sake ta yana ihu. Ƙoƙarin guduwa ta fara suka ɗauke ta, da ƙyar suka haɗa hannunta da ƙafafunta. Ɗaure ta suka yi tana ihu tana zagin su domin har mai gari sai da ya samu nashi rabon na ban kwana. Gabaki ɗaya ƙauyen babu wanda bata yi jami'i ta zaga ba a ranar. To haka dai suka kama ta tana ihu tana kuka tana kiran sunan kakata ne, sai kuma ta kalli Salamu da jikinta ya sanyi sosai. Kina gani za a raba ni da ƙauyen da na taso na yi rayuwa? Salami, yau zan rabu da ku, ba za ki zo ki cece ni ba? Mutanen birnin nan 'yan shan jini ne, saboda su suka shanye jinin kakata ni da kuɗin jini suke rayuwa. Ba ki ga daular fara suke ciki ba, wayyo ki taimaka mini. Kawai sai Salama ta fashe da kuka sosai take jin tausayinta da kewarta. Ta san cewa daga yau za su rabu. Jummalo za ta koma wata kalar rayuwa domin ba lallai su yarda ta ci gaba da rayuwar da kakata ne ta ɗora ta a kai ba. Rayuwarta daga yanzu must be hard on her. Sun tashi tare, sun yi faɗa, sun yi dambe, domin duk lokacin da za su haɗu sai Jummalo ta takali mutum. Tunda ta san cewa ita ce ke da nasara, duk da cewar ta girmi Salami amma ba wasu shekaru can masu yawa ba, sosai take kuka tana ganin aka sanya ta a bayan mota. Don Allah ku ɗauko mini kayan kakata ne, na ringa sanyawa na tuna ta, ta ce cikin kuka. Don Allah ku ɗauko mata in har za ta yi shiru, Hajiya ta ce tana kallon Dadi. Don ita tausanta take ji. Hajiya, kayan tsohuwa za a bata, wani irin rayuwa za ta yi a birni? Ta shiga tsofaffiya ta ringa yawo, mutane fa dariya za su ringa yi mata. Don Allah ɗauko mata, in muka je birni na san yadda zan yi mu raba ta da kayan. Amma yanzu in ba a bata ba, haka za ta yi ta kuka muna bin gari da ita, kar a ɗauka sato ta muka yi. Shi kenan a ɗauko mata, ya ce tare da shiga cikin gaban motar. Gana ɗauko kayan an sanya mata yayin da take kwance, sai ta ɗan rage kuka. Ta yi ƙoƙari ta kalli gilas ɗin motar ta ce, Allah ya tsine wa duk mutanen ƙauyen nan. Tunda ba kwa so na, kuma ga ni za a tafi da ni birni a shanye jini na kamar yadda aka shanye na kakata ni. Kuma na rantse ina samu na kubto, sai na dana cinna ƙauyen nan wuta. Duk kun mutu ne rayuwata ni kaɗai. Sallamar da ta musu kenan lokacin da motar ta tashi ta ci gaba da kuka. Alhamdulillah, yau Allah ya kawo mana ƙarshen annobar ƙauyen nan. Jummalo ta bar mana ƙauye, can ga sagada. Mai gari ya furta yana ɗaga ƙirjinsa cikin murna. Domin daga yau ya daina alƙalancin kullum, saboda aƙalla rana ba a kawo masa ƙarar ta sau biyu ko uku ba. Har fargaba gari ya waye yake ya shiga fada. Saboda ihun da take musu, Dadi har da gudun tsiya ya haɗa don ya samu ya iso Kaduna. Gabaki ɗaya ta sanya kishi gajiya, burinsa kawai ya isa gidan Hajiya ya je gidanta ya sha magani ya kwanta. Saboda wani irin azababban ciwon kai yake ji. Ganin sai shigo Kaduna ya samu ajiyar zuciya yana hamdala. Haka Hajiya burinta su iso ya kai ta gidansa domin ba za ta iya da ita ba. Gani hanyar gidanta sai ta kalle shi, Abubakar, gidanka za ka kai ta, ka haɗa ta da yaranka ka riƙe marainiyar Allah, saboda ka san ba zan iya da rigimar ta ba a wannan shekarun nawa. Zara idanunsa yayi Cikin tsananin tashin hankali, Hajiya, na ɗauka a gidanki za ta zauna? Sai a ɗaukar mata mai aikin da za ta taya ki tarbiyyarta? Wa ni? Rufa min asiri, na mutu maza su kai ni ba mata ba. Ni je karkulwa. Ina nake da ƙarfin tarbiyyarta da ita, kawai ka kai ta ka haɗa ta da su Musaifa. Kaka Ummu kusan sa'a su ce, za ta iya koya daga gare ta, ga kuma mahaifiyarsu, kai ma duk za ku kula da ita. Amma in har na kai ta gidana, wallahi za ta iya sanya min hawan ruwa. Don haka in har ba so kake wata rana, ka zo ka ga na yi bindiga ba, to ka kai ta gidanka. Hankalinsa ne ya tashi ya rasa yadda zai yi, bai taɓa tunanin Hajiya za ta ce a gidansa za ta zauna ba. Shi kuwa ya zai ya gyara yarinyar da take jin za ta iya karawa da kowa, tunda har za ta iya kallon tsabar idon mai gari da gaya masa magana sauranta, shi kuma bai san abin da za ta yi masa ba. Jikinsa mace ya kalle ta, bari to na kai ta gidanki, in ta yi wanka sai na taho da ita. A'a, mu je ni ma zan je gidanka na yi wankan a can. Kwana 2 ban wanka ba, sai na ga zamanta a gidan nan. Ta furta mishi don ba ta son ta je gidan. Babu yadda zai kan dole ya nufi hanyar gidansa, da suna isa ya horn mai gadi ya buɗe masa gate. Jin ya dawo duka mutanen gidan har da Momi suka fito don taransa. Ganin da Hajiya sai Momi ta duka cikin ladabi ta gaishe ta tare da mata taziya. Dadi ya buɗe bayan mota ya kira mai gadi ya zo ya kwance ta. Mamaki sosai ya kama su ganin ta a bayan mota. Tun kafin ta sako suka ji tana ta auna mutanen ƙauyen su zage. Subhanallah, Alhaji mahaukaciya ce za a mata magani a birni? Sai mai gadi ya faɗa yana kallon ta. Ganin shigarta da zagi da take kamar mamagujiya. Kai ne mahaukaci ba ni ba, mai kama da gori ba. Ya samu nashi rabon shi ma, daidai lokacin da ya kwance ta. Dadi ba ta da lafiya ne? Auta ya faɗa. Lafiyar talau, ta dawo nan ne za ta ringa zama. ‘Yar uwarku ce a nan za ta ringa zama da what? Gabaki ɗaya suka ja da baya suna kallon ta tare da zara ido. Dadi, do you mean ta dawo gidanmu da zama? Umma ta yi masa tambayar cikin tsananin rudani, tana tunanin yadda za su iya rayuwa da ita a cikin gidan. Eh, a nan za ta zauna, saboda kakarta ta rasu. Kuma kun zama ‘yan uwa, domin a nan za ta ci gaba da rayuwarta. Ke Jimalo, ki shiga ciki. Ya ƙarashe magana yana kallon ta. Wani irin harara ta so ta banka masa, amma kuma sai ta fasa, ta kalli katon gidan. Kuka ta fashe da shi ganin kyawun gidan. Wallahi dama na san tsafi kuke, dubi gidanku mai kyau. Wannan in ba ta nan mutane ake sha ba, a ina za a samu kuɗin nan a gidan nan? Wayyo kakata ne, mun kai kanmu inda za a kashe mu saura ne. Sauraro suka tsaya suna kallon ta jin abin da ta ce. Hajiya ta cire gidanta tare da shan tsaki. Ta fara ƙoƙarin shiga ciki. So take ta yi wanka ta bar musu gida, domin ba za ta iya zama da ita ba. Su da Allah ya ƙaddara wa kazar wahala suna da sauran ƙarfi sai su ɗauki ƙaddara. Amma ita kam tana gama wanka za ta tafi, saboda ko muryarta ta ji tana kuka sai kanta ya buga. Zo mu shiga cikin gida Jummalo, Mami ta ce ganin Dadi ya kwama hanyar shiga ba tare da ya kalle ta ba. Babu inda zani sai dai a mayar da ni da magara. Kin zo kenan domin baki da kowa ƙauyen. Hatta gidan da kike zama an siyar, don haka ki zo ki shiga cikin gida ki karɓi canjin rayuwar da kika samu. Ni fa babu inda zani, a yanke min kai. Wayyo kakata ne, ina ma tare muka mutu. Ta furta tare da sakin razanan kukan da sai da Mummy ta toshe kunnenta. Hajiya, ki bar ta ta zauna a nan, tunda ita shashasha ce, bata san rayuwa a cikin daula ba. Ana miki tayin shiga cikin aljannar duniya, kina wani zancen ƙauye shi da magaran. Kawai tunda ba ta da rabo a duniya, a kai ta BQ sai ta zauna a can. Cikin takaici ta rarrama ƙarfe ta yi wurin shi za ta kwaɗa masa. Baka san wace ce ni ba a ƙauye ko? Na yi faɗa da mutane masu ƙiba duk ba su samu nasara ba. Barantana kai, kana ji da sirantaka kamar tsinke. Wallahi a gidan nan sai na karya maka wuya. Ta ƙarshe magana tana nuna alamar karya wuyar da hannunta. Ke baki da tarbiyya jakar ƙauye kawai. Don Allah Hassan biye mata za ka yi? Ke ji maza zo mu shiga cikin gida, ta ce tana miƙa mata hannu. Babu inda zani, kuma wallahi tun da ka kira ni jakar ƙauye, zan nuna maka jakanci domin sai na zame maka ƙadangaren bakin tulu. Sai kuma ta noƙe, ganin Momi ta ƙara miƙa mata hannu. Kallon ta tai sai kawai ta girgiza kai ta shiga cikin gida. Tunanin yadda za ta yi ta gyara ta take yi kawai. Yarinyar nan ta ƙi shigowa, tana waje sai ɗurawa Hassan zagi take fa. Filis ki ƙyale ta, dole ta shigo. Yunwa da dare zai sanya ta dole. Yanzu ya zami da ita? Shine nake ta tunani. Dole na kai ta makarantar boko da Islamiyya. Sai na sanya Umma ta ringa koya mata wani abubuwa. Ai ko ka haɗa Umma da aiki, yarinyar nan ba ta da kunya domin ba na tunanin za ta yadda. Ni kaina Hajiya ta haɗa ni da aiki wallahi. Tunda muka je kaina yake ciwo saboda ihu da ta ringa yi. Zama suka yi suna tattauna yadda za su gyara ta, musamman yadda za su koya mata ta fara wanka da sallah. Jummalo dai tana haraba gidan riƙe da kayan kakata ne da take ji yanzu sun fi mata komai muhimmanci. Da sun haɗa ido da Hassan Sai ta yi masa daƙuwa tana murguɗa masa baki. Kallon ta kawai yake saboda ya fahimci ta fi ƙarfin tunaninsa. Shiru suna tunanin za ta shigo, amma har aka kira magariba ba ta shigo ba. A lokacin Hajiya ta yi iyakan ƙoƙarinta don ta shigo ta kama kanta. Ganin Hajiya ta bar gidan sai ta rushe da kuka. Ta ɗauki ƙullin kayanta ta bi motar tana faɗin, "Gidanki zani, ba zan zauna a nan ba." Kafin ta ƙarashe maganar motar ta fice. Ajiyar zuciya Hajiya ta saki ta kalli Daɗi. "Jihadi za ku yi, don Allah. Ka san yadda za ku yi ta zama mai hankali." Ajiyar zuciya saki kawai ba tare da ya ce komai ba. Hajiya ce take ta yi masa nasiha da irin alkhairan da yake cikin riƙe maraya. Dadi bayan ya dawo ya ƙara lallaɓar ta, amma ta ƙi shigowa domin har da tsoro gidan yake bata, saboda a kyawu gidan Hajiya ba komai ba ne. Mummy ganin an kira sallar isha kuma bata ci duk abincin da aka kai mata ba, sai ta miƙe ta fita zuwa gurinta. Kuka take tana ta kiran sunan kakata ne. "Jimalu, tashi mu shiga ciki, gobe zan kai ki ƙauyen ku." Jin abin da ta ce sai ta kalle ta da sauri, "Da gaske nake yi, tunda ba kya son zama da mu?" "Eh, na fi son ne rayuwa a ƙauye, ba na son rayuwar birni." "Shikenan, ki shiga ciki ki wanka da sallah, sannan ki ci abinci, zan mayar da ke gobe." "Zan dai ci abinci ne daka tsami, amma ba zan yi wanka ba. Sannan sallah sai gobe zan yi da safe saboda a gajiye nake." Ga lalatai tana kallon ta cikin tsananin mamakin abin da ta ce, amma da ta tuna rarrashin da take sai ta ce, "Okay, mu shiga ciki to." Kullun kayanta ta ɗauka tare da make su a hammata. A tsanake take tafiya tana kallon gidan. Gidan sama ne mai kyau. Mamaki sosai take irin kyau da tsarin gidan. Bata ƙara tsoratar da tabbatar da cin kai suke ba. Sai da ta shiga cikin falon. Duk halin da take ciki sai ta saki baki da hanci. Mummy ta ce, "Zo mu je ki shiga cikin ɗakin ɗan uwanki ki kwanta kafin gobe." Mummy ta ce mata tana kallon ta gani yadda take a firgice. Saboda tsananin kyawu da girman gidan sai ta kasa Musa mata, don tana tsoron ta kwana ta karya cikin dare su kashe ta. Domin har ga Allah ba tunaninta su suka kashe mata kakata ne. To masu sauraro, bara mu dakata nan. Za mu dawo mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Bisalam, mun gode.